Wayata na yi. Na ma ɗauki abin a rainin wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa? Shi ma Honey ɗin na yi ta kiransa baya ɗagawa. Ko me kike ki yi maza ki dawo ƙasar nan. Akwai gagarumar matsala. Cikin tashin hankali ta ce, "To Dad, gani nan." A take ta miƙe, ko jaka ɗinta ba ta tsaya ɗauka ba. Fasfot da wayarta kawai ta ɗauka. Ta fito. Kai tsaye airport ta nufa hankali tashe. Zuciyarta cunkushe da tunani kala-kala. Ba ɓata lokaci ta yi clearing ɗin komai. A daren jirginsu ya ɗaga daga London zuwa Nigeria. Amira ko da isarta, jikin Dadinta ta faɗa ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah Dad, ku faɗa min me yake faruwa. Ban san abin da ya faru ba." Washegari, da ƙyar ta bari gari ya waye. Ba yanda mamanta ba ta yi da ita ba akan ta bari a bincika a ji gaskiyar lamarin. Ta ƙiya ta ce sai ta je gidan Ammi, tunda shi ta yi ta kiransa kusan sati ɗaya baya ɗagawa. Abin da bai taɓa yi mata ba. Girgiza kai mamanta ta yi ta ce, "Ai daman Amira na faɗa miki tun ba yanzu ba, akan ki tsaya ki yi zaman aure. Kwata-kwata rayuwar da kika zaɓa wa kanki ba rayuwar 'ya mace mai mutunci ba ce." "Don Allah Mom, ni ki bar ni na ji da abin da ke damuna. Fi sabilillahi," ta faɗa tana yin gaba tana ƙunƙuni. Girgiza kai Hajiya Farida ta yi ta ce, "Allah ya kyauta." Dadin ta kau zirga-zirga kawai yake. Ƙarfe 6 na safe zaune suke a falon daga shi sai Ammi, bayan kiran gaggawa da ta yi masa. Shiru ya yi ya maida hankalin shi ga sauraron abin da take son faɗa masa. Fuska ba wasa Ammi ta ce, "Ɗago ka kalle ni babana." Ba shiri ya ɗago yana fuskantar mahaifiyar tasa. Hannu Ammi ta miƙa masa ta ce, "Ba ni takardar saki ukun Zahra." Lokaci guda MG ya ji wani irin tashin hankali ya ziyarce sa. A matuƙar ruɗe ya ce, "Ammi, saki kuma?" "Eh, saki. Ko kana da wata maganar ne? Dama ba don ka sake ta ka aure ta ba? Ba don ta haifa maka ɗa ko ‘ya ka aure ta ba? To ai burinka ya cika, ta haifa maka yara har uku. Ka ga ko amfaninta a wajenka ya ƙare. Don haka, ka sake ta ta kama gabanta, ita ma ta je ta yi aurenta cikin kwanciyar hankali da natsuwa." Cikin tsananin tashin hankali ya Ɗa sai uwa, please Ammi, ina roƙonki, ki daina maganar sakin nan. Gaskiya ba zan iya sakin uwar 'ya'yana ba, ya faɗa kai tsaye. Sakato Ammi ta yi tana kallon ikon Allah. Kafin ta taɓa hannu ta ce, "Ikon Allah. Daman ka san riƙon ɗa sai uwa, ka shirya raba ta da 'ya'yanta, ka kai wa matarka matar so da ka fi son ta da kowa. In banda asirinku ya tonu, to wallahi baka isa ba sai ka sake ta." Hankali tashe ya ɗago ya ce, "Ammi, don girman Allah ki daina maganar sakin nan. Ni fa ba zan sake ta ba. Period magana zan zauna da ita na ba ta kulawa, ko don yaranta. Don Allah Ammi, na ci darajar yaran nan." "Baka isa ba wallahi. Wato nufin ka za ma ka zauna da ita zaman 'ya'yanta? Lallai babana, kai har ka isa ka zauna da Zahra zaman 'ya'yanta? Zahra har ta isa ta yi zaman 'ya'ya? To ba za ta zauna da kai ba. Sannan za ta baka 'ya'yanka ka je ka kai wa duk uban da za ka kai wa. Ka kai wa Amira, ko ka kai wa iyayenta su riƙe maka 'ya'yan. Amma ko ni ba zan riƙe maka su ba, tunda ba ka da mutunci, sannan Zahra ma ba za ta riƙe maka su ba. Bari na je na ɗauko maka su. Sannan na ƙara ganin ƙafarka a gidan nan za ka ga mamakin irin rashin mutuncin da zan maka. Tunda haihuwarka na yi, ba kai ka haife ni ba." Ta faɗa a fusace tana miƙewa. Cikin sauri ya yi sauri ya riƙo ƙafar zanin Ammi. Ya ce, "Ba ki fahimce ni ba ne Ammi. Don..." Bai ƙarasa abin da yake son faɗa ba. Ta fisge zaninta, cikin sauri ta haura sama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa yana dafa goshin shi. Daidai shigowar Amira ɗakin a matuƙar rikice. Kallonta ya yi, yanda ta shigo, ita ma ɗin shi take kallo. Kafin ta ƙaraso falon, cikin tsananin tashin hankali. Ta fashe da kuka tare da kama hannun shi ta ce, "Ka faɗa min gaskiya MD, me yake faruwa? Wasu yara ne ake zancen an haifa maka bayan ba ni da masaniya? Ka faɗa min gaskiyar cewar ba kai ba ne, wasu ne kawai suke ƙarya da yaranka ne." Ba ƙarya ba ce, yaransa ne halak malak. Shi ya haife su da matarsa da ya aura. Kina can kina yawon tambaɗewa a jirgi, har ta haihu baki sani ba. Ta haifa masa yara uku reras lokaci guda. Ko kina da abin cewa ne? Za ki zo ki wa mutane hauka da ba abin da kika iya sai baƙin kishin jaraba? To alƙadarinki dai ya karye. Duka asirin da kika yi masa ya sake sa, ya yi aurensa, ya rabu da ke. Sai ki koma can ƙasar tambaɗewar taki ki ci gaba da tambaɗewa a sararin samaniya. Hajiya Kaka ta faɗa tana shigowa falo. A matuƙar ruɗe Amira ta juya ta kalle ta, kafin ta saki hannun MD. Tana jin zuciyarta tamkar za ta tarwatse ta ce, "What?" Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Allah ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba MD ya yi aure ya haihu da wata. Ƙarya ne." Ihu ta ƙwala iya ƙarfinta, tana girgiza kai kamar za ta hau bori. Taɓa hannu Hajiya ta yi ta ce, "Ikon Allah. To ko aljanu za ta tada, ki hau bori. Ke ce bishiyar kuka, ƙarewar iskokai. Mahaukaciya 'yar mahaukata. Kai kuma solan wofi. Tsayawa ma kai kana kallonta." MD ya ma rasa inda zai tsoma ransa. Fitowa Ammi ta yi tare da Little Zahra a hannunta. Cucu na biye da ita, tare da biyun tana hawaye ta ce, "Don Allah Ammi ki yi haƙuri, kar ki ba sa yaran nan. Momsi za ta shiga wani hali. Kin ga ko da kika amso su kuka take yi. Don Allah Ammi, kar fushi ya sa ki yi aikin da na sani." Daidai shigowarsu falon duk kallon Amira suka tsaya yi, da ke ƙwala ihu. Kafin ta cakumi MD iya ƙarfinta, ta shaƙe sa ta ce, "Dama kai baƙin munafuki ne ban sani ba? Mayaudari ne kai dama? Ashe duk da kake faɗa min na ba za ka iya min kishiya ba na ƙarya ne? To wallahi tallahi ka sani Mustapha baka isa ba, ka yi kaɗan ka yaudare ni, ka ci bulus. Wallahi baka isa ba, ka haɗa matsayina da na wata. Ba ƙarya ne wallahi. Zan kashe ka, zan kashe ta, zan kashe kaina. Bayan na kashe shaggun yaran. Sai dai idan 'yan zina ne kuka haifa." Marin da ta ji an wanka mata ne ya sanya ta haɗiye maganar da ta fito daga bakinta. Ɗagowa ta yi ta kalli wacce ta mare ta. Ammi ta gani tsaye kanta tana huci, riƙe da bebi. Cikin ɓacin rai Ammi ta ce, "Duk iskancin da za ki yi ki tsaya iya mijinki. Shi ne wanda za ki yi wa ki ci bulus, amma ba Zahra da yaranta da suka fi ki matsayi da daraja a wajena ba. Ba ki isa ki shegantar mata yara ba. Sannan an faɗa, ya yi aure, matarsa ta haifa masa yara. Ba ƙarya aka yi ba, ko haramun ne don ya yi auren? Tun da ke kin kasa ba sa farin cikin da kowacce mace take ba wa mijinta. Hakan ya sa ya yi aure, kuma da masaniyarmu ya yi, ke ce ba ki sani ba. Yanzu kuma ai kin sani." Wani irin kallo Amira ke bin Ammi da shi tana riƙe da kuncinta ta ce, "Ni kika mara? An mare ki don ubanki, ko ramawa za ki yi? Kutumar uban nan, to in ma na rama ɗin ke uwata ce? Ko haihuwata kika yi? Munafukai, ke mijinki har ya mutu ya taɓa miki kishiya ne da za ki sanya nawa mijin ya yi min kishiya? Daman na san ba ƙaunata kuke ba, shi ne har kuka sanya ya yi min kishiya. To wallahi ku sani ni Amira na fi ƙarfin kishiya, na fi ƙarfin haɗa miji." Ɗauke ta da mari har sau uku da ta ji an yi ne ya sanya ta kasa faɗar abin da ta yi niyyar faɗa. Cikin huci MD ya ce, "Ba ki da hankali ne Amira? Mahaifiyar tawa kike faɗa wa hakan don iskanci? Ko ubanki ya isa ya faɗa wa mahaifiyata haka bare ke? Ko dan Duk abin da kike ina ƙyale ki. Kina cin darajar abu biyu ne. In ban da haka, da baki isa ki yi wani abun na ƙyale ki ba. Kuka sosai Amira ta fashe da shi tare da ƙwala ihu. Duk sai da suka toshe kunnuwansu. Kafin ta buɗe ido, jaririyar da ke hannun Ammi idonta ya kai kukan kura ta yi. Tare da nufar Ammi ta amshe jaririyar, tana shirin tima ta da ƙasa. Zahra ta rugo a guje, bata san sanda wani ƙarfi ya zo mata ba. Ta amshe 'yar daga faɗuwar da Amira ta so kaɗa ta. Huci kawai Zahra take, tana kuka. Don yau ita kaɗai ta san tashin hankalin da ta shiga. Da Amira ta kaɗa mata 'yar nan, da bata san yadda za ta yi ba. Jijjiga yarinyar ta fara, da ta fara tsala wani irin kuka. Kowa ajiyar zuciya ya sauke, ganin irin ƙoƙarin da Zahra ta yi. Saboda ba ƙaramar shammatar su Amira ta yi ba. Cikin hargagi Hajiya ta ce, "Ka fitar mana da mahaukaciyar matar nan gidan nan don ubanka, tunda ta shanye ka. In ban da sakarai, ta zagi uwarka ka tsaya kana kallon ta baka sauke mata saki uku ba?" Cikin ihu Amira ta ce, "Da Allah yi wa mutane shiru. Ke asuwa, ke ki sake ni ɗin, tsohuwar banza kawai." IMD bai san sanda ya ƙara ɗauke Amira da wani barin ba ya ce, "Don ba ki da hankali iyayen nawa da kakata kika zaga? An zage su ɗin, kai ma wuce a zage ka kai? Banza ɗan iska mayaudari." Tana kallon Zahra da ke jijjiga ‘yarta tana kuka ta ce, "Daman ‘yar iskar karuwarka ka aura, macuci mayaudari." Waige-waige ta fara tana neman mabugi. Can ta hango fankar ƙasa, cikin sauri ta nufi wajen. Iya ƙarfinta ta karya fankar ta ɗauko ƙasan. Da gudu ta nufi wajen Zahra za ta maka mata. MD ya yi sauri ya riƙe ta, cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Wannan wani irin hauka ne kike Amira?" Kallon cucu da Zahra Ammi ta yi ta ce, "Ku wuce ciki." Zahra hada gudu-gudu suka wuce. Dan sosai ta tsorata da Amira, don bata mance karansu na farko ba. Cikin ɓacin rai Hajiya ta ce, "Ba za ka sake ta ba sai kallon mu ka tsaya yi? Ta zage ni ta zage ka, ta zagi uwarka, ta shirya kashe maka ‘yar da ka shekara 10 kana fatan samu, shi ne ka tsaya kana kallon ta don kana asararre?" MD rasa inda zai tsoma ransa ya yi. Cikin ɓacin rai Ammi ta ce, "Ku bar min gida daga kai har ita, in ba so kake na yi muku abin da ba ku yi tsammani ba." Cikin tashin hankali ya ce, "Don Allah Ammi ki yi haƙuri, idan sakinta kike so na yi, sai na yi." Ɗaga masa hannu Ammi ta yi ta ce, "Ban ce ka saki matarka ba, ya rage ruwanku, amma abin da nake so ta bar min falo. Sannan a maida min duk abin da ta lalata min na falo." Tana gama faɗar hakan ta haye sama. Da kallo Hajiya ta ce, "Ka ji ɗayar mahaukaciyar. A tunanina za ki ce ya sake ta ne ko ki tsine masa, amma ke ta kayan da aka lalata miki ma kike? Allah mai iko, zaman gidan nan ko kayan takaici. Ai ko zuwa zan yi na tattara kayana na bar garin. Haihuwa yau har ta ja min zagi." Hajiya ta faɗa tana goge hawayen takaici, kafin ta yi fu ita ma ta bar falon. Cikin ɓacin rai MD ya kalli Amira ya ce, "Hakan da kika yi birgewa ce? To hankalinki ya kwanta kin haɗa ni da iyayena. Sannan za ki san iyayena suna da martaba da daraja. Sun fi ƙarfin zagi a wajenki. Ki biyo ni." Ya faɗa yana fita. Sai sannan tsoro da fargaba suka kama Amira. Ta tuno da abin da ta yi wa Ammi da Hajiya Kaka. Sai sannan hankalinta ya fara dawowa jikinta. Ta san ƙarya take ta zagi mahaifiyar shi da kakar shi ta kwana lafiya. Kar fa ya sake ta. Cikin tashin hankali ta bi shi, inda ta same shi cikin mota ya haɗa kai da sitiyarin mota. Cikin tashin hankali ta fashe da kuka ta ce, "Don girman Allah MD kar ka sake ni. Wallahi tallahi ban san na zage su ba. Zuciya ce, ka san ba ta da ƙashi." Wani irin kallo ya dinga bin ta da shi. Cikin tsawa ya ce, "Shigo na ce." Cikin sauri ta shiga. Da sauri ya figi motar, bai tsaya ko ina ba sai gidansu. Suna isa bakin gate ya tsaya ya ce, "Fita ki tafi gidanku." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Don Allah Honey kar ka ce ka sake ni.
Cikin tsawa ya ce, "Baki ji abin da na ce ba?" Ba shiri ta fita, tana fita ya rufe motarsa ya ja ta da gudu. Amira da gudu ta shiga gidansu tana wani irin kuka. Ta faɗa jikin Dad ɗinta ta ce, "Na shiga uku Dad, shi kenan MD ya rabu da ni. Daddy ya yi aure ban sani ba. Matar har ta haihu. Na je gidansu, na zagi mamansa da kakarsa, ya yi fushi ya maido ni gida. Shi kenan Dad, na san sakina zai yi. Na shiga uku. Wallahi Dad ina son mijina, ina ƙaunarsa. Ba zan iya rabuwa da shi ba. Wata bata isa ta raba ni da shi ba. Daddy, zuciyata ji nake kamar za ta tarwatse. Dad." Tana cikin wannan sai ganinta suka yi ta sulale a wajen. Sumammiya. Hankalin iyayenta idan ya yi dubu ya tashi. A guje aka wuce asibiti da ita, hankali tashe, kafin likitoci su fara ƙoƙarin ceto rayuwarta. MD ya rasa yadda zai yi da ransa. Ya san Ammi ba ƙaramin fushi ta ƙara yi da shi ba, na ƙin sakin Amira. Jabir ya kira a waya ya sanar masa halin da ake ciki. Cikin tashin hankali Jabir ya ce, "Inna lillahi, abu dai bai yi daɗi ba, Bloody. Me yasa ka ƙi sakinta? Ammi fa da Hajiya ta zaga. Kishi hauka ne?" Jabir, ba za ka gane ba ne. To ma yi sauraro.